Mai girma Executive Chairman, Bunza Local Government, Honorable Alhaji Zayyanu Shehu Bunza, masu girma kansilolin wannan ƙaramar hukuma ta Bunza, mai girma shugaban hukumar zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi, Malam Umar Isa Magaji, a mai girma uban ƙasar Bunza kuma sarkin Bunza, Alhaji Dr. Almustapha Bunza, bisa ga wakilcin ɗan Galadima 2, Alhaji Sanusi Muhammad, a ubannin ƙasa waɗanda muke tare da su a wannan bagire ko kuma wakilansu, uban ƙasa, uban ƙasar Raha, uban ƙasar Zogirma, uban ƙasar Tilli da hakimansu da kuma limammansu, a 'yan uwana masu aiki akan al'amarin zakka da sadaka da waƙafi bisa ga mataki na wannan ƙaramar hukuma ta Bunza ƙarƙashin jagorancin Ashehu Aliyu Ladda Bunza, a masu girma mambobin hukumar zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi waɗanda muka zo da su a cikin wannan tafiya, sauran jama'ar da ban ambaci bagirensu ba a cikin wannan zama, 'yan jarida da muke tare da su a wannan bagire, maza da mata da muka hallara a wannan haɗuwa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ranka ya daɗe, kamar yadda kake gani, wannan hukuma ce ta zakka da sadaka da waƙafi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari wannan hamshakin gwamna da muke da shi a jihar Kebbi, a gwarzon daular Usmaniya, Burudin Yawuri, Jigon Kabi, garkuwan Zuru, kuma Ƙauran Gwandu, Dr. Alhaji Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ya kafa wannan hukuma ta zakka da sadaka da waƙafi bayan dogon lokacin da aka samu babu wannan hukuma ɗin. Wannan ya biyo baya ga kafa a ma'aikata ko kuma Ministry for Religion Affairs, ma'aikatar da take kula da sha'anin addinai a jihar Kebbi. Ya farfado da wannan hukuma, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddare shi da dacewa da zakulo mutane waɗanda aka zata musu alheri da amana, ya sanya su su jagoranci wannan aiki domin ganin an sauke wannan farali, ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma al'umman musulmi na al'amarin zakka a cikin wannan jiha ta Kebbi. Allah ya ƙaddari mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sanya jagorancin wannan hukumar ta zakka da sadaka da waƙafi a ƙarƙashin jagorancin tsohon advisor na shari'a lokacin Aliero, kuma limamin masallacin Haliru Abdu, a Shehu Malam Umar Isa Magaji. Ga malam nan muna tare da shi, shi ya jagoranto mu a wannan tafiya. Bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala ya kaddari mai girma gwamna ya sanya walin Gwandu kuma limamin Central Mosque da ke birnin Kebbi, Malam Muktar Abdullahi. Ga malam nan, shi ma yana daga cikin membobin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jihar Kebbi. A bayan wannan, muna tare da shi ma tsohon advisor na shari'a, a Alkali Zakariya Uyaldu. Shi ma ga malam nan muna tare da shi, yana cikin membobin wannan hukuma. Sannan kuma muna tare da Malam Usman Muhammad Sani Zaga, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin membobin hukumar zakka da sadaka ta jihar Kebbi. Haka kuma muna tare da Malam Usman Adam Jega, Malam Bagin Bane, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wannan hukumar ta zakka da sadaka ta jihar Kebbi. Muna tare da fakihin malamin nan, Malam Usman Usman Gwadangwaji, wanda ga malam nan shi ma yana daga cikin hukumar wannan zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi. Muna tare da Sakatare General na JNI na jihar Kebbi, Malam Haruna Yahaya Gwandu, wanda shi ma memba ne a cikin wannan hukumar ta zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi. Muna tare da mai kula da sha'anin kuɗi na zakka da sadaka da sauran abubuwan da aka samu, kuma daraktan kuɗi ne na ma'aikatar kula da sha'anin addinai ta jihar Kebbi, sannan hakimi ne na Rahin Atiku, Malam Hamza Ahmad, shi ma muna nan da shi, sai ba dai ban san abin da ya hana mai yayi rawani ba yau. Haka kuma muna tare da Dr. Faruku Siddiq Tili. Dokta shi ma memba ne a cikin wannan hukumar ta zakka da sadaka. Wa'annan a waɗanda suka shigo wannan tawagar kenan. Akwai waɗanda Allah ya kaddari mai girma gwamna ya saka su ciki, amma ta wani uzuri ba mu yi wannan tattaki tare da su ba. Akwai sarkin malamai Yawuri, Malam Abubakar Yusuf Yawuri, yana ɗaya daga cikin membobin hukumar zakka da sadaka ta jihar Kebbi. Akwai Almawa'izu, Malam Yusuf Jibril Zuru, yana ɗaya daga cikin wannan mambobin wannan hukuma. Akwai Malam Zayyan Aliyu, Malam Zubairu Aliyu daga Danko Wasagu, shi ma yana daga cikin membobin wannan hukuma. Sannan akwai Halifa Ahmad Usman Muktar Birnin Kebbi, wanda shi ma memba ne a cikin membobin wannan hukuma ta zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi. Sai ni sakatare memba Faruku Aliyu Nasarawa Birnin Kebbi. Wannan su ne board members ɗin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya naɗa domin ganin an samu canji da kuma cin nasara a cikin wannan al'amari na zakka da sadaka da waƙafi. Sai ɗan jaridan mu Malam Yahaya Abubakar da direban mu kuma Malam Alasan. A ranka ya daɗe, wannan ita ce da tawagar da ta sallama maka a wannan ƙaramar hukuma. Kuma makasudin wannan tattaki namu za mu saurare shi insha Allah daga shugaban wannan tawaga ɗin, wato Malam Umar Isa Magaji. Malam zai gabatar da makasudin wannan ziyara. Akramakallahu.
Ya kira mu ya ɗora mana wannan nauyi na ganin cewa an farfaɗo da sha'anin aikin zakka a wannan jiha. Akwai board na zakka tun zamanin Aleru. Tafiya ta yi tafiya, wato ainihin abubuwan suka yi sanyi, suka yi rauni, da shi mai girma gwamna ya fito takara, ya yi alkawali da al'umma cewa idan Allah ya bashi nasara, to zai ƙirƙiro a ma'aikata ta lamuran addini, kuma board board da a ƙarƙashinta, hukumomin da a ƙarƙashinta su ma zai raya su. A ma'ana dai, wato zai ba da muhimmanci, zai ba da mai da hankali zuwa ga abin da ya shafi kyautata addinin jama'a. Alhamdulillah, Allah ya ƙaddari ya samu wannan mulki kuma ya cika wannan alkawari. Don haka aka ɗora muna wannan nauyi. Cikin abin da doka ta bayar shine za mu yi yekuwa, wato faɗakarwa game da abin da ya shafi zakka da sadaka da waƙafi. To daga cikin yekuwar da muke yi, mai girma gwamna ya ba mu dama mu ziyarci ƙananan hukumomi guda 21 da ke cikin wannan jiha. Wannan ƙaramar hukuma ta Bunza ita ta 11 da muka ziyarta. Abinda aka ɗora ma wannan kwamiti bayan Yekuwa da jawo hankali da sanarwa shine kuma wato ya binciki waɗanda adda shuni, masu hannu da shuni, masu wadata, waɗanda ya cancanci su ba da zakka.
A farko wanda zai gabatar mana da nasiha insha Allah shine Walin Gwandu, Malam Mukhtar Abdullahi.
Ce dai ita zakka ko ba ita ba ma, za mu ga da yawa in za a bayanin abu a ce menene ake kira kaza, sai a ce ga ma'anarsa a luga, ga ma'anarsa ko a ce istilahan ko a ce a shar'ance. To abin da ya kawo haka, dama kafin hukunce-hukuncen shari'a su zo da shekaru masu yawan gaske, akwai lugar Larabci da ake amfani da ita ba bisa lallai ma'anonin shari'a ba. To shine sai ya zama waɗannan kalmomin in malamai za su bayani su ce to ma'anar kaza ga lugar Larabci ana nufin tun kahin shari'a Musulunci ta ba su wani matsayi cikin hukuncin shari'a. To a nan ma'anar da aka bai ga zakka ga harshen Larabci na nuna tsarkakuwa, bunƙasa, ƙaruwa, albarka da abin da ya kama da haka na ma'anoni. In aka zo a shar'ance su ce zakka dukiya ce da ake karɓo ta, suna cewa zakka dukiya ce da ake karɓo ta daga mawadata a ba fakirai, a ba wato mabukata nake so in ce. To amma mabukatan nan sai Allah Maɗaukaki ya bayyana su kamar yadda aka sha ji a sura ta At-Tauba. Tare da kalmar ta zo da maganar sadaqat da kuma siga ta jam'i, amma dai malaman shari'a sun fahimci wannan magana ce da aka keɓance ta ga zakka ɗin da muka magana yanzu. Cewa zakka ta fakirai ce da miskinai da waɗanda suke ana lallashin zukatansu da ma'aikatan ita zakkar ga, da waɗanda su ake ‘yantar da su daga bayi, da waɗanda ake bi bashi, da waɗanda suke guzurinsu ya ƙare, da kuma ta hanyar Allah, da kuma wanda yake, na faɗi wanda guzurinsa ya ƙare, matafi ko to jinsuna dai ga sunan guda takwas da aka sani. Kuma Allah bayan ya yi wannan jeri ɗin ya faɗi ya ce to farali ne fa daga Allah, kamar yadda ake hidda farali na gado. To Allah ya yanke wanga hukunci kuma ya nuna shi masani ne mai hikima. Don haka babu wani jayayya, ga ilimi ga hikima, kuma shi ya fi kowa sani. Bisa ga haka, kuma rukuni ce kamar yadda muka sani daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Ba saɓani ga wannan, ba ta jayayya. Sannan wannan zakka tana da ɓangarorin da aka fitar da ita kamar yadda aka sani, tun daga kuɗi, amfanin gona da dabbobi, kuma kowane an ambaci nisabinsa da abin da aka fitar ma nisabi ɗin nan, wanda yake waɗannan suna nan tsakanin malaman fiƙihu da kuma littattafan fiƙihu, wanda mai son bayani sai ya je ya same su don ƙarin bayani. Nan muna magana ne a taƙaice kamar yadda aka faɗi. To, amma misali kun ga amfanin gona ba a sa mai sharaɗin da aka sa ma kuɗi da dabbobi na cewa sai sun shekara. A'a, kana gama girbe amfanin gonarka ka fitar da zakka. Tunda Ƙur'ani ya bayyana cewa a ba da haƙƙin zakkan nan tun ranar girbi. To amma wannan ranar girbi ba shi na nuhin in mutum ya yi girbi yau ya bari gobe ko jibi ya hissuwa ya yi laifi ba. A'a, wannan dai nuna a hamzarta ne kada a sa shiririta ko wani saku-saku wajen hissuwa.
Wanda zai gabatar mana da nasiha a gaba shine Malam Usman Adam Jega.
Da kuma son da kuke ma wannan addini Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'ar da muka zo da su na kwamitin zakka, su ma ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi musu albarka, Allah ya saka muna da alkhairi gaba ɗaya. Abu na biyu shine na ce mu ce alhamdulillah, Allah ya yi muna ni'ima yin mu a daidai wannan ƙasa kuma a arewacin Najeriya, kuma bayan haka ya samu cikin jama'a annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shehin malami wanda wasu malamai ka yi suna da Imadul Mufassirin, Ibn Kasir rahimahullah, yana cewa duk mai hankali ya dubi Alkur'ani zai ga irin girma da matsayi wanda manzo Allah yake da shi. Ya ce da za a tara annabawa dukansu su 124,000, idan manzo Allah yana cikinsu ba mai cewa ƙala, shi ne zai jagorance su. Ya ishe ka dalili akan haka, Isra'i da aka yi da shi, aka yi Miraji, Allah ya sanya shi ya ba annabawa sallah. To jama'a, mu yi godiya ga Allah da ya samu cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka nan jama'a, ya kamata mu isar da godiya ta musamman ga mai girma Ƙauran Gwandu, Comrade Dr. Nasir Idris, da Allah ya ba mu shi gwamna a wannan jiha ta Kebbi. An yi jihar Kebbi sama da kusan shekara 30, amma ba mu yi arzikin samun aka yi mana ministry ta addinin Musulunci ba, sai da Allah ya kawo Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah shi masa albarka, Allah ya taya shi riƙo. Yanzu ya rage gare mu, mu masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akan wannan cewa ai muna cibiya ministry ta addini kawai saboda son addinin da kuma duk matsaloli na addini. Mu dai masu karatu ne, ai kun san matsayin ministry a yi budget akan addini sai da ya zo. To cikin haka sai aka kawo wannan kwamiti mai albarka na zakka. Abu uku ne muke tahe da shi a cikin wannan kwamiti, bayan abin da ya shahi bayanin da ciyaman ya yi na ɗaukar nauyin marasa lafiya masu yoyon fitsari ko ciwon farfaɗiya. Dan abin da zan ƙara ma ciyama a kan shi, yanzu mai girma gwamna ya maisuwa ma ciyama masu wannan aiki 500,000, ko kafin ya zo ba su wuce 200,000 ba, aka yi musu doubling, aka ƙara musu. To wannan kwamiti na zakka abu uku ne muke da shi bayan wancan matsalar marasa lafiya. Akwai zakka, akwai waƙafi wanda shine hubusi, sannan kuma akwai as-sadaka. Ina jin daɗi kuma hankalina na kwantawa duk lokacin da muka yi tafiya kowace local government ce, muka ga wayannan mutane masu albarka, hakimai da uwayen ƙasa da sauransu da limammai, saboda a ƙa'ida addinin Musulunci uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ku, abin bautanmu ɗaya, littafinmu ɗaya, annabinmu ɗaya. So da haka babu bambanci tsakanin mu da ku. Kuma ba mun taho ne ba domin mu zan mu ne sama a kan ku ko mun fi ku son addinin ga. Tsakaninmu da Allah iya fahimtar mu, ku masoya addini ne kuma za ku taimaka mishi. Hasali ma dukan sarakunan mu asalin su sarakuna ne na Musulunci. Ko an ce musu na gargajiya, mu muna nan muna ganin su na Musulunci, sun gada kaka da kakanni. To ga abin fata ya samu, ga kwamiti gwamnati ta naɗa na zakka da waƙafi da sadaka. Shin jama'a, kuna da masaniya cewa a cikin Alƙur'ani, littafinmu na addini wanda babu littafin da ya kai mashi duk littafan da Allah ya saukar, Allah ya ambaci zakka da sallah wuri ɗaya har sau 82? Sau 82 Allah yana cewa wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah, ku bayar da zakka. Ina yi ne akan takaitawa saboda na ciyaman ya ce mu takaita.
An faɗi sallah da zakka so 82 a cikin Alƙur'ani. Sannan bayan haka nan, 'yan uwa musulmai, kuna da masaniya akan cewa zakkan nan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a yi, shi kansa Allah a cikin Alƙur'ani ya yi mata sunaye daban-daban. Wasu malamai suka ce Allah ya ambaci zakka da suna musulunci ma gaba ɗaya, wa ma alaika alla yazakka, suka ce nan musulunci Allah yake nufi. Ya ambace ta da wa aqimu salata wa atu zakat. Ya ambace ta da suna alhaq, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ya ambace ta da infaq. Ya ambace ta da suna as-sadaqa. Ya dai ambace ta da tsarkaka da mi da mi, zakkar kawai, saboda matuƙar muhimmancin da take ciki. To abin da yasa na tsaya ina wannan bayanin, saboda na san duk musulmin da ya fahimci abin da ake ce ma zakka, waƙafi, sadaka, zai yi murna da wannan abin. Kuma mu muna da masaniya, annabin mu, annabin rahama, sallallahu alaihi wasallama, ya yi muna umarni akan as-sam'u wa ta'a. Ko da hadisin Irbad bin Sariya ne muka diba, za mu ga manzo Allah yana cewa ku yi saurare, ku yi da'a, ko da ko kuna Larabawa, an shugabantar muku da baƙi mai yamutsaccen gashi, za ku yi biyayya. Abin da nake nufi da wannan, sai in alal mar'i muslim as-sam'i wa ta'a illa iza umira bil ma'asiya. Dole na ga mutum musulmi yayi saurare, yayi biyayya, sai in an umurce shi da saɓon Allah. To abin da gwamnati ta kira mu akan shi abu ne wanda addinin mu ya zo da shi, kuma addinin mu ya tabbatar da shi. Don haka ashe umarnin da gwamnati ta yi muna na zakka, to abu ne mai kyau, kawai mu ƙarfafa mata. Dama muna cikin abin da Allah ya ce, allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Mu Allah ya zaunar da mu a bayan ƙasa, kuma ya yi mu a Kebbi, kuma sannan bayan ya yi mu a Kebbi kuma ya ba mu gona, kuma ga mu musulmai, muna da yawan malamai, muna da yawan masu ilimi ta kowane ɓangare. 'Yan Kebbi na da albarka, suna da daraja. Allah ƙara ma jihar mu albarka.
Da ya bayanan malam Birnin Bane ya ce a je gawa haka nan na suka yi. To, Allah ya saka da alheri malam, kuma Allah ya sa abubuwan da ka faɗa su yi amfani gare mu. Tsakani da Allah, mu koma makaranta mu yi karatu. To na kusa ga ƙarshe, ai shi malam yana da ƙoƙarin takaitawa saboda zama ne tsohon mai wa'azi, Malam Usman Usman Gwadangwaji.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu wannan bigire na garin Bunza Local Government, da fata Allah ka samu wannan taro albarka. Hakikanin gaskiya, malamai sun faɗa mana abubuwa game da zakka. Bayan zakka dai rukuni ce cikin rukunin musulunci, kuma sun gaya mana amfanunukan zakka. Wato abin da malam ke faɗi yanzu nan game da cewa wato waɗanda ke musulunta, in sun musulunta sai a bar can kuma babu mai karantarsuwa. Saboda haka malamai suka ce wato wanda ya musu zakka ya kafirta, sai dai wanda a sabon musulunta. Don ba karantar da shi ba sai shi ba wajibi ba ce. Saboda haka dole ne a kula da wannan ɓangare. Allah ya taimake mu. To malam ya ce kuma in yi magana akan waɗanda aka ba zakka, ko da dai malamin mu shehin malami Wali ya yi bayani, amma kuma zan yi a taƙaice. Allah wa ya cewa innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Allah yana cewa to lalle ita zakka Allah to shi ya faɗi waɗanda aka ba da kanshi, ana bai to ga talakawa da miskinai wal amilina alaiha. To su amilin ɗin su ma suna da yawa. Akwai masu jawo ta, masu ansowa, akwai masu ajiyarta, akwai masu lissahinta, akwai masu rubutunta, a rubuta da sun ka basuwa, akwai masu rubutu waɗanda za a ba kuma, sannan akwai masu lissahinta, duk suna cikin amilina, da masu rabawa, waɗanda suna cikin amilina. Haka nan wa fi riqabi ko wal mu'allafati qulubihim, Sannan da waɗanda wato ke tara zukatan, aka tara zukatansu, ko don su musulunta ko don musulunci tabbata, sai a ba su zakka ɗin. Haka nan Allah ya ce wa fi riƙabi, haka nan cikin bayi, kama an tara ma bawa fansa, ana son ya ɗiyauta, sai a cika mai kuɗin biyan fansa nan shi biya, ya zan ɗa. Ko dai irin mata ko bawa shi na ganin wani kahiri a shi a sai shi gari shi don shi ɗiyauta, duk dai suna cikin lokacin da akwai bayi ɗin. Sannan wal gharimina ko da mabarta, wanda ya ci bashi ba ta hanyar wauta ba. Wanda ya ci bashi hanyar wauta, shi wannan ba a bashi zakka shi biya. Amma wanda ya ci bashi ta hanya da ta kamata, ana biya mai bashi ɗin nan. Sannan wa fi sabilillahi, shi ma abu na mai faɗi, fi sabilillahi. Ba yaƙi ɗaya shi ba, duk abin da zan ɗauka addinin musulunci na, shi na cikin fi sabilillahi. Ko wani abu na, duk abin da ka ɗauka addinin musulunci fi sabilillahi ne. Sannan wabnu sabili suna ciki. Sannan wabnu sabili, sannan matahi baƙo ɗan hanya, wanda guzuri ya ƙare, ko da can gida mawadaci ne. In an bi gaskiya sai a taimaka shi zakka ɗin. Wannan ba laifi a bashi. Wannan Allah ce faridatan minallahi, yankawa daga Allah ga waɗanda za a ba. Kuma Allah masani ne, kuma Allah mai hikima ne. Saboda haka ga waɗannan su daidai, su Allah ya ce a ba zakka ba, daidai wajibi su Allah ya ce a ba. Sai waɗannan malamai ka cewa haƙƙin su ya faɗi.
Wa'azi, an gabatar da wa'azi, sai dai abin da shi sakatare yake nuna min in yi magana akan waƙafi. Waƙafi daga cikin abubuwan da ake ambata, waƙafi na ciki abin da musulunci yake buƙata ya zan 'ya'yan musulunci sun yi shi. Maluman da suke ta'arifin waƙafi suna cewa alwaƙafu huwa tahbisu wa tasbil. Waƙafi wani abu ne wanda mutum zai yi na riƙewa, wato ka yi wata dukiya ka riƙe ta. Maluman shari'a suna cewa dukiya ce ake riƙewa, a riƙe asalinta, amma ana amfani da ita wajen tafiyar da ita wajen taimaka ma addinin musulunci. Alhamdulillah, mu dai a wajenmu nan, musamman dai Najeriya, mun fi fahimta a ce hubusi. To da hubusi da waƙafi duk guda ne. Sai dai darajar da aga hubusi, ko matalauci na hubusi. Yasa Imamu Muslim a cikin babubukan da yake a ƙarƙashin hubusi sai ce babul waqfi lil ghani wal faqiri, sai ce wad da'ifi, har da mai rauni. Alhamdulillah, in aka kalli ƙasashen da suka ci gaba, yadda muke da ɗalibai a zaure a makarantun ne, haka suke da ɗalibai a zaure a makarantun ne su, haka suke da miskinai da yatimai da fakirai, amma duka ba ka ganin gurabun talauci na zagayawa a cikinsu irin mu yadda muka samu kanmu. Saboda haka wannan ma'aikata dama da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sa, Allah shi ƙara masa mutunci. Lura da irin cewa in aka bi hanyar nan, to ana samun daidaituwa da son juna, kamar yadda babban malaminmu ya ambata, Walin Gwandu. Idan aka taimaka ma waɗanda ba su da hali, aka kuma karantar da su, suka gano muhimmancin kansu, to za a samu kwanciyar hankali tsakanin marasa hali da masu hali. Amma in masu hali za su ci abincinsu, marasa hali su kwana da yunwa, da an ji ana ihu na ɓarawo, aka ce gidan wane ce, gidan Alhaji ce, su ƙara. Ba maƙwabcin shi ne. Maimakon an ji kaza ne ya faru, ya Alhaji ne ce a kai su tahi kayan su a can. Missa zai faɗi haka? Don Alhaji yana ci daga shi sai masoyin shi, ba a kula da addini ba.
Saboda haka shi ma yana son musiba ta farma Alhaji, kamar yadda shi malam ya ambata. Dole ne abin da Allah Ta'ala ya ambata, duk abin da wannan gwamnatin take tafiya na ambatan cewa a ciranto mutane da duk yalwancin da take ma'aikatan ne da kuɗaɗe da take rabawa, ta ga cewa lalle kafa wannan ma'aikatar ko ƙarfafa ta, to yana ciyar da musulunci gaba fiye da sauran abubuwan da ake lissafi a waje, a ciki, a nan. Haka za ka iske. Yanzu in ka kalli Sokoto, kahin duk mu tai wata ƙasa, yanzu Sokoto a ɓangaren waƙafi, kana zaune ne nan ka ce to kai ka sai dabino, akwai gonannakin da aka yi na dabino. Bayan Allah, Allah mai girma da ɗaukaka ya sa sun fahimci abin. Za ka iske an yi gonannaki na waƙafi ciki, a ce ga dabino kaza yake, ka biya kuɗin wannan dabino, ka biya kuɗin shayar da shi har ya kai ga yin 'ya'ya, kai ke da shi, amma ka ba da 'ya'yan nan ga su wane, daɗa ka ambaci miskinai ko yatimai ko fakirai ko makamancin haka. Haka nan kana iya gina gida, ka ce wannan na gina shi ne domin 'yan makarantar wane. Ka ce makaranta wane kaza ba su da wajen kwana, to na gina shi ne ba na ba malam ba, na gina shi ne don koyaushe 'yan makarantar su kwana nan. Shi ke ɗaukar nauyin gyaransa, ya rubuta tsakani da kwamiti ko gwamnati ta ga cewa ga takarda ta waƙafi na wannan bawan Allah. Ba a bayar da kyauta ko da baya nan, ko da makaranta tana da cikin wani talauci, ba a sai da wurin, ba a gado shi, in ya mutu ba za a gaje shi ba, ko ba a ɗauka a je a ce an ba wani an sayar masa domin yana mai hali. Saboda haka wayannan 'yan talakawa su yi karatu su wuce, wasu zo kuma su ma su yi karatun nan su wuce. Haka wani ya ɗauki cewa shin ɗalibai nawa ne a makarantar nan? Malam ce ɗalibai na takwas ne, wani ya ce 80 ne, wani ya ce 500 ne. Ya ce to na ɗauki nauyin ciyar da ɗalibai 25 kullum. Saboda haka waƙafin ga ɓangaren ciyarwa kuɗi kaza zan bayar, duk kullum zan ciyar da mutum 80. Kamar yadda za ku samu irin bayani da shugabanmu zai yi a ziyartar da ya yi tare da gwamnan jiha a ƙasashen da suka je waɗanda suka ci gaba. Waƙafi dai abu ne wanda ya kasance maluma sun yarda kowa ya yi, ko yaya kake kana iya yin waƙafi, illa dai a samu tsari tatacce na ƙwarai. Daɗa shuka mangoro ne, kowane irin abu ne ana iya ɗaukar wannan amfani ya kasance ga inda za a yi amfani da shi. Saboda haka masu halin gina gidaje, masu halin gina masallatai, masu hali, ka dai mallaka ma Allah ba kanka ba. To wannan shine ake buƙata. Idan kuka dubi abin nan ɗinmu gaba ɗaya, tawagar mu tana tafiya ne akan infaki, wato ciyarwa. Wali, mai girma wali ya faɗi akan zakka wadda ke da lokaci da kuma wadda ke da yawa, cewa zakka wadda ake fitar ma ta dabbobi sai ta shekara, kuɗi sai sun shekara, kuɗi sai sun kai yawan kaza, dabbobi sai sun kai yawan kaza. Sai ya ambaci irin duk abin da ya danganci wannan. Malam Uthman da ya zo ƙarfafawa irin ƙaddarorin da mutane ke aiki da su, su bar kuɗaɗe suna juyar da kuɗaɗen, amma su ce ba a cire ma abin da suka juyar ma kuɗaɗe da zakka. Shi ma ya tunatar motoci, gidaje, filaye waɗanda a matsayin ƙaddara, amma waɗanda dama ka aje su ne don kuɗi ba aiki kake da su ba. Dukiyarka ta asali ta kai ga nisabi, su ɗin ne za ka fitar. Allah maɗaukin sarki ya ambata yake cewa a matsayin ku musulmai yardaddu amintattu, Allah ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. To a wajen fassara nan, maluman tafsiri cikin sahabbai, wanga ya ce ila magfiratin min rabbikum ay ila al-ikhlas. Abinda ake nufi kamar yadda Sayyidina Uthman ya ambata cewa ana nufin ikhlas, Sayyidina Ali ce adda'il farida, haka suka ambata abubuwa daban-daban. Amma ayar da ta zo, kamar yadda wani ya zo fassara sai ke cewa a kalli menene ayar ta ambata. Sallah ce alladina yunfiquna Bis sarra'i wad darra'i wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wayannan mutanen da Allah ta'ala ya ambata, suka ce wayanda an muttaqin, wayanda ake tabbatar da cewa su ne ake nufi, su ne masu ciyar da dukiya, su ɗebi dukiyarsu su bayar. Saboda haka kana cikin yalwanci, suka ce kana bayarwa, baka cikin yalwanci, su bayar da gwargwadon abin da ya same su. Masu fashe, masu wato haɗe fushinsu ne. Allah yana son su domin me? Domin kyautatawan da suke wa 'yan uwansu musulmi. Allah maɗaukin sarki ya ambata, ya ce: "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu huwa khairul lahum min fadlihi huwa khairul lahum, bal huwa sharrun lahum, sayudawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah." Sai Allah ya ce to duk a kare, "Walillahi mirathus samawati wal ard, wallahu bima ta'maluna khabir." Allah maɗaukin sarki yake cewa duk abin da kuka mallaka na dukiya, kar ku yi tsammanin riƙe dukiyar ne alheri. Allah ce a'a, riƙe dukiya, kana da dukiya, sharri ne. A ranar tashin kiyama za a ɗora ma dukiyar da kake bayarwa domin Allah. Mana abin da muke magana, kar ka ɗauki zakka ce kawai muke magana, duk abin da ya danganci ciyarwa shine ake magana. To tunda duk abin da ya danganci ciyarwa shi ake magana, kenan me ake so? Ka ciyar, in ciyar, mu ciyar, su ciyar, sai a samu soyayya da girmamawa da mutuntawa tsakaninmu da talakawanmu.
Kama kai ne alkawalin zai yi aiki wa abin da kwamitin ga akan hukumar ga abin da take nema a yi game da al'amarin zakka, ya zama a ji waɗanga bayanai a majalisan sarakunanmu, tun daga ubannin ƙasa da hakimanmu, su kirayi limamansu, a ji shi masallatayyanmu. Yanzu zuwa wata 2 duk babu wani gari da ba a san da maganar matsalar zakka ba. Su kuma malamai a ba su hankuri su karantar da al'umma kuma a taimaka musu. Allah shi muna jagora akan wannan. Yanzu mun kai ƙarshen nasihohi daga malamanmu, membobin wannan hukumar, waɗanda malam ya ce a kira su su gabatar da wani abu. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya, da mu da muka saurare su. Yanzu abu na gaba shine za mu saurari. To shikenan, za mu ba da dama ga mutum biyu su yi tambaya.
Da kuma duk wani wanda adda hannu a nan da wanda bai zo ba. Shin abin haka nan shike ko ko a'a, sai an dawo duk abin da anka tara za a aiko ta hannun local government, da yake chairman na local government shi ne chairman, a ce misali gundumar Tedde ta tara kaza, da kowane irin nau'i ne, kuɗi ne, abinci ne. To mu dai ba masu kuɗi ba ne, noma ita ce sana'armu. Don haka mahiyancin abin da muke basuwa ko kuma tara abinci ne na ci. Shin sai mun nemi yarda har yanzu in lokaci ya yi ƙarƙashin shi chairman har yanzu na wannan kwamiti, bayan babban chairman na shi na local government da kuma babban chairman da 'yan kwamitin shi na jiha, sai sun sa bismillah rana da lokaci a ce a'a, to za a zo gundumar Bunza, ran nan za a raba ma jama'ar Bunza.
Wali ya yi magana dangane da abin da ya shafi kuɗi. A dangane da abin da ya shafi kuɗi na fitar da zakka. Kuɗin zakka. To, muna amfani nan Najeriya da wajen sanin kima, muna amfani da zinari. Sai a fitar da kima ta zinari. To kuma ga shari'a akwai azurfa. Wanga ƙila nan bai cimma zinari ba, amma yana daidai da azurfa. To kuma gashi babu kimar azurfa. To ku wane mataki na kuka ɗauka ma wannan lalura saboda mu san yadda abubuwan za su tafi? Allah ya saka muku da alkhairi.
Yanzu kuma insha Allah da mu saurari amsar tambayoyin da aka yi da ta'aliki da kuma godiya daga shugaban hukumar zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi, a Shehu Malam Umar Isa Magaji.
Mun yi godiya ga ainihin mai sunan dattijo, kwamishinan higher education da Allah ya ƙaddari ya halarto wannan majalisi. Kafin haka, duk inda muka tafi a local government 10 da suka gabata, Maiyama mun tafi mun haɗu da ainihin mata sun halarto wannan majalisi. Har ina cewa to Maiyama ita a gaba. To sai yanzu gashi mun taho Bunza, ba wai kawai mata sun halarto ba, har da kansila mace mun iske. Ba kansila mace kaɗai ba, ga ainihin kwamishina daga ainihin wannan ƙaramar hukuma ya zo ya halarci wannan majalisi, wanda ba ƙaramin hoɓɓasa ba ne, ba ƙaramin jajircewa ba ne ainihin a samu yin haka. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masu ainihin da mafificin alkhairi. 'Yan uwa, wataƙila kalma ɗaya ko biyu zan faɗa domin mu ƙara gane muhimmancin ciyarwa, zakka, sadaka da waƙafi. Na farko, ku diba ku gani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun." Su wane ne? Su wane ne? Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, ulaika humul mu'minuna haqqan. Saboda haka, al-infaq na wajibi ko na mustahabbi abu ne wanda ba ka samun aljanna babu shi. Tun kafin a saukar da zakka, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi umarni, hatta waɗanda aka kafirai mushrikai ba su yi imani ba, Allah ya maɗaukakin sarki na cewa da dai sun ciyar, da dai sun ciyar, da dai sun ciyar. Ya wagga magana take?
Akan haka ne Allah ke ce ma abin nan ɗin sura waɗanda an makkiya na farko farkon sauka. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Id'amul miskin, miskinin ga ku diba ku gani cikin sha'anin kafara kuma mi an ka ce? Kafara, ka yi laihi, ka saba ma hukunci na shari'a, ainihin Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya cikin abubuwa uku da za a yi shine mi? Ciyar da miskini nawa? 60. To mu sani, wallahi duk tsari na tallafi na rage fatara, wallahi babu wanda ka yi irin abin da zakka za ta iya yi. Babu wanda zai iya irin abin da sadaka za ta yi. Gwamnati in dukkan bajet ɗinta ta ɗauka ta ce ta watsa nan Birnin Kebbi, wallahi wani bai ko sani. Da Kebbi State, budget ɗin Kebbi State a ɗauke shi kacokan, ba za a komi ba, za a ɗaya bayar da shi wato ainihin ga mabukata, wallahi wani bai ko sani an yi. Amma ita zakka kowane saƙo, sadaka in ɗaki uku an ga wuri tana tasiri. So don haka sai mu kula, mu san cewa kuma infaƙin nan shi ka bambanta mumini da munafiki. Shi ka bambanta mumini da mi? Da munafiki. Domin Allah ya sifanta daga cikin sifofin munafukai, ya ce wa yaqbiduna aydiyahum. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna danƙe hannuwansu, ba su basuwa. Amma da ya zo sifa ta muminai sai ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Saboda haka rahama Allah qaribatun minal muhsinin. Saboda haka wanda ka ciyarwa, wanda ka taimakawa, jubilatin nufusi ala hubbi man ahsana ilayha. An ɗabi'anci wato rayuwa wato ga wanda yake wato kyautata masa. Saboda haka mu fahimci cewa haƙiƙa waɗannan abubuwa muhimmai ne. Ɗan uwa da ke magana ya yi maganar ni'ima ta kasancewar mu ainihin a ƙarƙashin inuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ainihin kana ƙarƙashin wagga inuwa, wace irin ainihin godiya za ka yi wadda ta wuce ka bi umarninsa? Wani ya zo ya tambaye shi, ayyu sadaqati afdal, wace sadaka ce ta fi? Ya ce masa, ka yi sadaka wa anta sahihun. Wa anta sahihun takhsha al-faqra wa tatamanna al-baqa. Kana cikin lahiya, kana ainihin gudun talauci, kana gurin tsawon rayuwa, to ka yi sadaka wannan lokacin shi ya fi bisa ga ka yi sadaka lokacin da rai ya kai gargara, a ba wani kaza, a ba wance kaza, don Allah abu kaza na yi ne in ba wance shi. A wannan lokaci me amfaninta? To saboda haka ina fatar in mun tuna koyaushe cewa muna cikin wato ainihin al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to babu abinda ya fi kyautatuwa gare mu illa koyaushe mu tuna me ya ce a yi. Ku duba ku gani fa, shi ke ce mana al-yadul ulya khairun wa ahabbu ila Al-yadi sufla. Ɗan uwa yana magana wani abu. Nan ƙasar ga mu ana ta kawo mana tallafi, a kawo mana tallafi daga Saudi Arabia, daga Canada, daga ina da ina. Wallahi ba a yi mu arziki ba. Abinda aka yi mu ƙana'a. Ban so tsawaitawa ba, amma a Indonesia ainihin wani ya rubuta ya yi ajiya zai na aikin hajji, ma'aikatan asibiti. Ya shirya komi da komi na batun zuwa aikin hajji, yana fitowa sai ya haɗu da wata mata. Ya ce, "Ah, ke ina za ki?" Ta ce, ai mijinta ya rasu, don haka ta taho asibiti kuma ba su da kuɗin da ainihin za su biya a ci gaba da kula da 'ya'yansa. Ya yi shu, sai ya koma asibiti. Ya ce, wagga matar da iyalinta, kuɗin ga da ya tattala na zuwa hajji ya fasa. A maishe su gare ta domin a ci gaba da kula da ɗiyan nata. Sanda duk Allah ya ƙaddare shi da zuwa hajji shi na zuwa. Bayan ya yi haka, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ana cikin haka sai shi ko ga wani attajiri ya taho a asibiti, shina neman a bashi wani nas wanda zai rikaye shi zuwa aikin hajji. Shugaban asibiti ya ce, "A, ku kiro wane." An ka kiro shi, in ji Allah, cewa ga shi wani ya ce a zaɓi wanda zai riƙa shi, tunda kai ka yi niyya kuma ka nuna niyyarka da gaske ka kai, to shi kenan mun ba da sunanka akan ka bi shi. An ka yi ma attajirin ga bayani, ya ce to kuɗin kujera ta da ya ba waccan mata ga su a bashi abinai. Sannan shi zai biya mai kuɗin kujerar zuwa, kuma zai biya shi kuɗin kula da shi har a je a dawo. Saboda haka wannan wato ainihin abu ne, kamar yadda ɗan uwa ya ce, ainihin mun tafi tare da mai girma gwamna zuwa ga wannan ƙasar don wani taro na zakka. A lokacin da muka tafi, mun tafi a wata makaranta ta almajirai, inda adda almajiri 15,000, wadda a shugaban wannan wurin ainihin ana ce mata Ummu Wahid. Ummu Wahid aka kiranta. Mijinta ya rasu, ya bar makarantar nan waƙafi, ba a gadonta, ba a gado. Duk wanda an ka ɗauko ya shiga wannan makaranta daga cikin marayu ko irin waɗanga da uwayensu ka haihuwa su yassuwa, suna aka ɗauko a kawo makarantar nan, ciki suka ci, ciki suka sha, ciki suka karatu har ran da sun ka gama digiri. Kuma babu wanda ka biyan ko sisin kwabo. Duk abin da aka ciyar da su daga ciki waƙafi na. Kuma in taƙaita abin kusan da sani, ina ce ɗalibi 15,000, abin da aka cishe su ga yini, buhun Dangote 140. Kowane yini, 50 kilogram na Dangote 140, kowane yini shi suka ci, kuma har shekara ta dawo kuma babu ran da an ka fasa. Kuma babu bara. So, saboda haka a nan, wallahi ba masu arziki muka rasa ba, ba kuma arziki mun ka rasa ba, Allah ya ma wannan ƙasar tamu arziki. Wallahi ban san wata ƙasa da adda arziki irin wanda Allah ya zuba cikin ƙasar Najeriya ba. Ko babu komi, fiye da shekara 40 an so ƙasar ga ta wargaje, Allah bai yarda ba. So don haka wajibi na mu gode ma Allah, mu tashi tsaye mu taimaka ma 'yan uwanmu gwargwadon abin da falyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Saboda haka ba mu iya cewa ba mu yin komi illa wato ainihin abin ga albuhul wanda shi na wato ainihin ya kashe al'ummomin da sun ka ainihin gabace mu har sun ka yaƙi junansu, har suka kashe junansu, shi na ga damuwar mu. Allah shi muna maganinsa. A gurguje, akwai tambayoyi da aka yi guda biyu, guda mai sauƙi da guda mai nauyi ta nauyin gaske. Mai sauƙi ita ce ta rabon zakka. Bari maganar a kawo headquarter local government ko garin uban ƙasa bai dace ba, bai wajaba a kawo ta nan ba. In an amince da hakimin unguwan nan yana tsare zakkan nan, da zarar an tara ta a faɗa ma uban ƙasa cewa an tara, ko bai tai ba shi aika wakili ne ya je shi, abin da ɗaya aka buƙata record. Kun fahimta? Record. Kada a yi abu haka ɗai, kada a yi abu haka ɗai kara zube. A taho a tambaye ka an kawo dame biyat, wa an ka ba, ka ce oh, ka fara susa ƙeya. Babu gaskiya. Amma an kawo dame biyat, ni kaina na ba da dame biyu, hakimi kenan, ko ba haka ba? Wani ya ba da guda, wance ta aiko kaza, ga su rubuce. Waɗanga da sun ka kawo ga su rubuce. Abinda waɗanda an ka ba su kuma ga mi, ga su rubuce. Wannan shi aka buƙata. Babu inda ai inda an ka sa, inda an ka amshe ta nan aka raba ta. Allahumma illa in akwai wani musiba ko wani bala'i wani wuri inda ya inda an ka tara ta, to wannan babu laifi a ɗan ɗibi wani abu a aika ta, ko ba haka ba? Amma dai nan inda an ka tara ta nan aka raba ta. Don kar ka ɗauko ainihin unguwa alif ka ɗauka ka kai unguwa ba. A alif ɗin nan da an ka tara ta ba shi ta nan. Ina fata an fahimta. So saboda haka wannan ba matsala ce ba, illa kawai kamar yadda na nanata a aje record. Record ɗin nan mu shi muka buƙata. Ainihin a gundumar Tilli an tara kaza, an ba kaza, ga record. Ainihin unguwar Nufe ga abin da aka yi. Tungan Nufe gashi, Raha gashi, garin Bunza gashi, abin nan ɗin haka, abin nan ɗin a can Jigawa State, ai har tsere aka yi tsakanin abin nan ɗin masarauta da masarauta, har tsere ake yi. Saboda haka wanga abu ainihin shi ya kamata a kula da shi bisa ga ainihin abin da zai tabbatar ma mutane natsuwa, kamar ɗan uwa ya ka faɗi. In an ka samu aminci da natsuwa, to amma ainihin abin da bai da kyau, akwai almajirai da in an ka yi kaka suke zagayawa. Direban mu na mota ga tamu, na ji shina abin nan ta zakka, na ji ya haɗu da wani malami shi ne mai arashi. Wane kai da abin nan mun tafi mun ɗauko zakkar da an ka baka ƙasar kaza, ni kawo maka gida ko abin nan dame guda baka bani. To don me za a ɗauko malamin ga ko Birnin Kebbi yake zaune, amma ya tashi ya zagaya ainihin ƙauyuka inda an ka ɗauko almajirai an ka kawo mai. An gane ko? Ya amsa zakkar ga ya taho da ita, bai bata can ba. Kuma wacce ainihin in biya ne za a yi, to a tara zakkan nan can, a tara mai yaran nan can, Ya je ya karantar da su, a biya shi daga mi? Daga zakkan nan. Amma yadda muka tsari, gaskiya ya kamata mu canza. Duniya ta tafi, muna nan baya. Saboda haka Allah ya sa mu gyara. Tambaya ta biyu ita ce ta ma'aunin zinari da azurfa. Hakika abin da ka gudana, ban san yadda za a yi ba, uwaye daga Supreme Council, Supreme abin nan, me ake ce mishi na Musulunci, wanda mai girma Sarkin Musulmi ke jagoranta. Gaskiyan magana, a fahimta ta, nauyi ya rataya gare su a duba ga matsala. Mun tafi ga auna zakka da mi? Da zinari. Alhali wato ainihin zakka dinari 20, ko ba haka ba? Dirhami 200. To dinari 20 ɗin ga a yau ɗin nan da nake muku magana, ainihin ya kai 11,599,220. Amma dirhami 200, dirhami 200 ba su ko kai miliyan 5 ba. To kun ga nan an ƙwari mi? An ƙwari talaka. Domin sai mutum ga da miliyan 5, miliyan 8, miliyan 9, bai yi zakka ba. Saboda mi? Saboda abin nan da dinari shi ka aiki. Wagga matsala ita ta a wajen matsalar sadaki da muka fama da ita ƙasar. A ce sadaki ya kai yanzu rubu'in dinari ya kai 140,000 da, to, ka rufe 150, ko ba haka ba? Shin wanda ka yini 6,000 ko 3,000 yana son aure? Eh, yaushe ya tara 150,000? To wagga matsala, matsala ce babba wadda sai shugabanni ka iya duba ta a yi matsaya. Na san a jihar Katsina tare da gwamna da wa da malamai an zauna a yi, amma ba duk malaman suka yadda ba, kal'adati. Amma dai sun yi matsaya ta yadda wato ainihin sadaki bai wuce 40,000. To amma wanga abu sai tare da mi? Da hukuma da shugabanni. Sai su ka iya abin da shi yasa nace muku ga matsala ta mai wuya, ko ba haka? Saboda haka ɗan uwa, ka ji yadda matsalar take, Allah shi mana mafita. Subhanaka Allahumma. To, kayan in rufe, ina ƙara godiya ga shugaban ƙaramar hukuma da ya ba mu lokacinsa duk da irin ɗawainiyoyin da akwai. Haka nan uwayen ƙasa na ƙaramar hukumar Bunza da ainihin suka sake ayyukansu na shugabanci, suka yi tattaki suka taho muka haɗu da su a wannan bagire. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Ainihin kansilolinmu, kuna da aiki don sai kun haɗa kai da uwayen ƙasa. Kowane uban ƙasa na da ‘yanci, na da doka ta ba shi damar shi naɗa ko nashi kwamiti. Shi naɗa nashi kwamiti na ainihin ƙasar shi. Ba waɗanga na local government ba. Nashi na musamman, waɗanda za su rinka haɗa hannu da mi? Da na local government. Suna aiko musu bayanai, in akwai buƙatar su je su gani, su ma su je su gani. Wannan sai an haɗa abin nan, sannan ko ina da ko ina abin zai gani. Ɗawainiya yawa gare ta, amma in an ka taƙaita ta, ko ba haka ba? Maimakon a ce 'yan local government sai sun taya sun tai Raha, sai sun tai Dilli, sai sun tai abin nan, Zogirma da sauransu. Ai a Zogirma akwai mutane, ko ba haka ba? Akwai amintattu. To a sa su tara zakkar Zogirma. An fahimta? Iyaka su haɗa ma 'yan kwamiti cewa to Zogirma an tara kaza, ana son a raba ran kaza. Eh, ba ko local government ka sa lokaci ba.
Su uwayen ƙasa su ka sa lokaci, ba ma uwayen ƙasa ka sa lokaci ba, hakiman da an ka tara zakka wannan su sa lokaci su haɗa ma uban ƙasa. An fahimta? Shi ko uban ƙasa ya sa 'yan kwamitinsa, su ko 'yan kwamiti su shaida ma abin bayani ne, amma dai komi a yi mi a rubuce. To Allah shi muna muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu yi hirar wannan majalisi a cikin Jannatul Firdaus.
Uwana, muna miƙa godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da 'yan wannan kwamiti bisa ga wannan ƙoƙari. Alhamdulillahi, a yau muna cike da farin ciki saboda wannan abu da yake faruwa. In ban manta ba, ko wali mun taɓa barin nan wannan jihar muka je Jigawa game da irin shi. To yau cikin ikon Allah ga shi a wannan jiha, a local government ɗin ma an taru ana yin shi. Allah shi sa albarka, Allah Ubangiji ya kama. Muna ƙara gaya ma wannan kwamiti, insha Allah uwayen ƙasa shirye muke, kuma da yardar Allah duk abin da ya kamata a yi da aka shirya za mu ba da goyon baya 100% mu tabbatar yi shi. A hakika wannan ba abu ƙaramin abu ba ne. Kullum mun san mutanenmu akwai tsohon tsari kamar wadda wani uban ƙasa ya faɗi, kuma suna bin shi, ana yin wannan. Amma na tabbatar da irin wannan tsarin da za ku fito da shi, in Allah ya so zai fi wancan, saboda lokaci ma ya canza. Saboda haka muna ƙara gaya muku muna godiya, kuma insha Allah da yardar Allah za mu yi iyakan mu, Allah ya kama muna. Mai girma ciyaman dama mutum ne mai ƙoƙari da bibiya. So har wa yau muna ƙara roƙo, in an soma waɗannan abubuwa a nan, ya ci gaba da halin shi, kada ya fasa, ya rinka bibiyawa, ya tabbata ko ina ana tafiya da wannan abu, aikin Allah. Allah shi kama. Wassalamu alaikum.
Hakika ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da samun halartar wannan mitin, saboda Allah Madaukakin Sarki ya ba mu shugaba mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Idris Nasir Kauran Gwandu. Allah Madaukakin Sarki ya ba shi hazaƙa da yawan tunani da ya ƙirƙiro wannan kwamiti na zakka a wannan jiha. To kamin wannan ma da ya ƙirƙiro wannan ma'aikata mai kula da harkar addini a cikin wannan jiha, wanda yake ba taɓa samun irin wannan ma'aikata ba sai a lokacin shi. Kuma ya jajirce, ya jajirce, ya zaɓo mana malamai masu adalci, masu ilimi, domin shugabanci wannan kwamiti na zakka a wannan jiha ta Kebbi. Wanda yake wayannan mutane kowa ya san su, jajirtacci ne, sananni ne, kuma sun yi adalci bakin gwargwado. To insha Allah kuma wannan kwamiti da ya naɗa a wannan jiha, insha Allah za mu ga canji da yardar Allah.
A yau da muka samu waɗannan shehunan malumma da suka ziyarci ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, muna musu barka da zuwa, kuma muna nuna jin daɗinmu ƙwarai da gaske bisa ga irin tambihin da ya gabata. An daɗe ana wa'azuka, ana kira da jan hankali. To mun gode ƙwarai, Allah ya sa wannan kira da aka yi ya shiga kunnuwanmu kuma ya ba mu iko amfani da shi. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara kira da kuma godiya zuwa ga jagoranmu mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, gwamnan al'umma, gwamnan talakawa, wanda yake ya yi amfani da wannan dama da kuma kasancewar yana da masu ba shi shawara na gari, Na ƙwarai waɗanda ya yi amfani da wannan dama ya ga ya farfado da wannan ministry domin ci gaba da gudanar da harkar addinin Musulunci. Sanin kowa ne, kamar da maluma suka yi bayani, suka jawo hankali, harkar zakka abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci ga addinin Musulunci.